Idan kika tashi yin shagwaɓa wa mijinki, idan yana zaune ya dawo yana hutawa daga shi sai ɗan gajeren wandonsa da singlet a ɗaki ko a falo. Ki sako ƴar fingilalliyar rigarki, ki tabbata kina kintsa jikinki inda nononki za su tsaya a tsatstsaye suna kallonsa. Ki zo ki dinga irin wuwuce shi haka kina masa karairaya, can ki zo ki zauna a gabansa. Inda hali ki hau kan ƙafarsa ki zauna, kuna hira kuna hira, ki sanya masa nononki guda ɗaya a baki. Yana sha a hankali, ki ɗauki ɗayan hannun nasa ki sa a kan ɗayan nipples ɗin naki, yana murzawa a hankali yana wasa da shi. A hankali kuna haka yana wasa da nipples ɗin, kuna wasa da shi, sai ki juyo, ki juyo ki saka bakinki a cikin nasa ki fara tsotson harshensa. Kina masa tafiyar tsutsa a hankali a gefen kunnuwansa, sai ki cire harshenki ki sa a cikin kunnensa. Kina masa wasa da shi a hankali, ki gangaro ki dawo bakinsa, sai ki sauko ƙasa ki zo kan nononsa ki dinga shan nipples ɗinsa a hankali. Kina shan nipples ɗinsa, kina shan nipples ɗinsa, in kika sha wannan kina murza ɗaya da hannunki kina shan ɗaya. A hankali a hankali kuna haka har ki gangaro ke ma kan burarsa. Ki fara wasa da burarsa a hankali kina tsotsa, kina wasa da kan harshenki da harshenki a kansa a kan burarsa zuwa ɗan ramin da yake tsakiyar burar. Kina zagaye harshenki da zagayen wannan kan burar tasa, kina wasa da harshenki kina zagayowa, ki zagayo ki gangaro ƙasan ƴan gwalagensa, ki sa a bakinki kina tsotsa a hankali ba inda za ki ji masa ciwo ba. Kina wasa da shi kina murza masa a hankali, kina sa yatsanki daga ƙasan gwalagensa kina kaiwa zuwa duburarsa wato gurin kashinsa, kina wasa da shi haka, kina wasa da hannunki a gurin. Kina yi kamar za ki cusa hannunki a ɗuwawun nasa amma ba ciki za ki cusa ba, kina ɗan daddanna bakin a hankali kina tsotsan wannan gwalagen, kina haurowa kina tsotsan burarsa kina wasa da shi a hankali. Kina haurowa wani za ki ji nishin shi ya fara tashi a hankali a hankali, za ki ga wani ya riƙe kanki yana ƙoƙarin saka son ki masa yanda zai yi, like ya dinga bubbuga cuccusa kanki a cikin bakinki a cikin burar saboda yana ganin kamar a gindin ki ya sa burar tasa ba a baki ba. To ko da hakan ne, kar ki yadda ki cire bakinki a cikin burar tasa, kar ki cire burarsa a cikin gindinki, ki ci gaba da yi a haka yana daddanna kanki ɗin, kar ki damu, ki ci gaba da tsotsa a hankali, kar ki bari haƙoranki su taɓa burar tasa. A hankali za ki ga wani har ya kawo. A lokacin da ya kawo, ki bar shi ya kawo a cikin bakinki. Idan ba za ki iya haɗewa ba, dama kina da ajiyayyen tsummanki mai kyau ko tissue ko handkerchief, sai ki zuba a ciki ki goge bakinki, sai ki dawo ki ci gaba da shafa shi a hankali, ki kwanta a ƙirjin shi kina shafa kan ƙirjin shi da kan nononsa, sai ki dawo a haka har ki sake komawa bakinsa, ku sake ki dinga mashi style salo kala kala a jikinsa da har burar za ta sake tashi. A nan ne idan miji ya fara cinki, idan ya fara cinki ba zai yi saurin kawowa ba tunda ya riga ya kawo na farkon nan a wannan shan burar da kika yi masa.